To barkanmu da kasancewa da ku a wannan kafa ta Faraway TV a wannan dandali na YouTube da za mu kawo muku cikakkun labaran duniya. A cikin labaran za ku ji yadda hukumomi suka bayyana shirinsu na buɗe binciken zargin kitsa juyin mulki a Burkina Faso. Sannan za ku ji yadda aka wanke dattijan da ya kwashe shekaru 56 yana zaman jiran hukunci a Japan. Za ku ji yadda gwamnatin Najeriya ta ƙarawa masu yi wa ƙasa hidima alawus ɗinsu daga naira 33,000 zuwa naira 77,000. Sannan za ku ji yadda a dai Najeriya gwamnatin Kanan ta ce ta samu bashin naira biliyan 170 daga Faransa domin samar da ruwan sha. Ministan ƙasar Isra'ila ya bayyana cewa ba za su daina lugudan wuta ba sai sun gama da Hezbollah. Waɗannan da ƙarin wasu na nan tafe idan kun biyo mu a cikin labaran duniya. To sunana Ibrahim Hassan Hausawa da nake fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Bari mu faro cikakkun labaran duniyar daga Burkina Faso. Hukumomi a ƙasar sun ƙaddamar da binciken yunkurin juyin mulki a ƙasar kwanaki kaɗan bayan ministan tsaron ƙasar Mamadu Sana ya bayyana sunan wasu fitattun 'yan ƙasar da suke zaman gudun mafaka a wasu ƙasashe da yunkurin. A wata sanarwa da babban jojin ƙasar Laurent Foda ya fitar, ya buƙaci 'yan ƙasar su taimaka da bayanan da suke ganin za su taimaka wajen binciken lamarin, wanda ya ce akwai 'yan ƙasar da ma 'yan wasu ƙasashen waje. Tsohon hafsan sojin ƙasar Laftanar Kanal Paul Henry na cikin waɗanda ake zargi da shirin harin da aka kai a ranar 24 ga watan Agusta, wanda aka ce yana cikin shirye-shiryen juyin mulkin. Damiba ya fara ƙwace mulki a Janairun 2022 bayan ya hambarar da shugaban ƙasar wato Kabore, kafin shi ma daga baya Ibrahim Traore ya hambarar da shi, inda har yanzu yake ci gaba da mulki. Har yanzu dai waɗanda gwamnatin ta bayyana babu wanda ya ce uffan, amma ana fargabar shugabannin sojojin ƙasar za su yi amfani da yunkurin juyin mulkin domin tauna tsakuwa da nufin aya ta ji tsoro. Idan muka tsallaka zuwa Japan, wani dattijo mai shekaru 88 wanda shine fursuna mafi daɗewa da aka yanke wa hukuncin kisa, zaka dai ya shaƙi iskar 'yanci bayan wata kotu a Japan ta wanke shi, inda ta ce ta gano hujjojin ƙarya da aka gabatar a kansa a lokacin da ake shari'ar. Tun a shekara 1968 aka yanke wa dattijan mai suna Hakama da hukunci bayan samunsa da laifin kashe mai gidansa da matarsa haɗi da yaransu biyu. Kwashe sama da shekaru 50 yana zaune a gidan yari ya taɓa lafiyar ƙwaƙwalwar Hakamada, wanda hakan ya sa bai samu halartar zaman kotun ba a ranar da aka wanke shi. Shari'ar Hakamada na cikin shari'o'i fitattu a Japan da aka daɗe ana yi, inda a duk ranar da za a zauna sauraren shari'ar hankalin mutane yakan koma kan kotun, inda ko a ranar da za a yi hukuncin ma kusan mutum 500,000 ne suka halarta. Bayan sanar da hukuncin, masoya Hakamada sun riƙa shewar banzai a wajen kotun, kalmar hasashen Japan da ke nufin shewar farin ciki. ‘Yar uwarsa ta ce wato kula da shi tun a shekarar 2014 ita ce take ci gaba da yi lokacin da aka bayar da shi beli a saboda yanayin lafiyar kwakwalwarsa da kuma amincewa a sake sauraron karar. Daga tarayyar Najeriya kuwa, gwamnatin ƙasar ce ta amince da ƙara alawus alawus na masu yi wa ƙasa hidima daga naira 33,000 zuwa naira 70,000, wanda gwamnatin ta bayyana cewa zai fara aiki daga watan Yulin 2024. An yi ƙarin alawus ɗin ne saboda mafi ƙarancin albashi da gwamnatin Najeriya ta yi, kamar yadda kakakin hukumar ta wato NYSC Carolina Embu ta bayyana a wata sanarwa. Ta ce ta samu takarda daga hukumar albashi ta ƙasa wato National Salary, Incomes and Wages Commission, wadda shugabanta Efo Nta ya saka wa hannu a ranar 25 ga watan Satumba domin aiwatar da ƙarin alawus ɗin. A watan Yuli ne Majalisar Dokokin Najeriya suka amince da ƙarin mafi ƙarancin albashin zuwa naira 70,000, wanda shugaban ƙasar ya rattabawa hannu. To.
Daga jihar Kano ɗin dai, wato a tarayyar Najeriya, mu leƙa jihar Kano, inda gwamnatin jihar ta samu bashin naira biliyan 177 hadda ɗigo huɗu daga hukumar ci gaban Faransa, wato French Development Agency, domin samar da ruwan sha a jihar. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, wanda kwamishinan ruwa na jihar Ali Haruna Makoda ya wakilta, shi ne ya bayyana hakan a wani taron ƙara wa juna sani na kwanaki 2 da aka gudanar a Kanan domin bibiya da tsara aikace-aikace, wanda ya samu halartar wakilai daga jihohin Plateau da Enugu da Ondo, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Ya ce aikin na samar da ruwan shan yana cikin shirin inganta samar da ruwan sha na ƙasa, wanda ya samu sahalewar ma'aikatar albarkatun ruwa ta Najeriya. Gwamnan ya ce an samu tsaiko ne a kan aikin tun bayan barkewar annobar corona da wasu ƙalubalen, amma ya ƙara da cewa yanzu sun shirya ci gaba da aikin, wanda ya ce za a kammala nan da shekaru 2. To idan muka tsallaka zuwa Faransa kuwa daga Najeriya, ministan kuɗi a gwamnatin Benjamin Netanyahu a can Faransan, wato Bezalel Smotrich, ya ce Isra'ila ba za ta daina ragargazar Lebanon ba har sai sun ga bayan Hezbollah. A cewarsa, bai kamata a ba Hezbollah wata 'yar dama da za ta sake shiri ba. Sannan ya ƙara da cewa hanya ɗaya da mutanen ƙasar za su fara koma gidajensu a arewaci shine 'yan Hezbollah ɗin su miƙa wuya. A wani gefen kuma, a wata sanarwa da ma'aikatar tsaron Isra'ila ta fitar, ta ce ta kai hare-hare guda 75 a wuraren Hezbollah a cikin daren jiya. Ta ce ta kai hare-haren ne a Bekaa kusa da bodar Siriya da kudancin Labanan. Isra'ila ta ce za ta ci gaba da lugudan wuta a kan Hezbollah har sai ta ragargazar da kadarorinta da kayan yakinta. To baki ɗaya da haka labaran duniya na wannan lokaci suka kammala, muna godiya da kasancewa tare da mu.